الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 5 ga watan 8 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Wato yau muna darasi na 5, kuma za mu tashi wala talbisul haqqa bil batili a kuma wannan tasha mai albarka Masussuka Media da ke kan Facebook. Saboda haka muna nan cikin suratul Baqara, sura ta 2. Yau za mu tashi aya ta 42 zuwa aya ta 51 biiznillahi ta'ala. Wala talbisul haqqa.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wala talbisul haqqa bil batili, kada ku haɗa gaskiya da ƙarairayi. Idan kuka yi haka, wa taktumul haqqa, za ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sanin cewa gaskiya ce. Sannan wala talbisul haqqa bil batili, za ka yi taƙadiri kuma, kada ku haɗa gaskiya da ƙarairayi. Sannan wala taktumul haqqa maimakon wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, yana ba da ma'anoni kamar haka. So sannan bari mu bi aye mu sake maya ta, akwai abubuwa da dama a cikinta, domin shi talbisu ɗinnan yana ɗaukan ma'anoni da dama. Sannan akwai buƙatar dukkan al'umma su gane manufar shi wannan tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Kada mutum ya ɗauka wa'azi ne kawai ake yi, a yi wa'azi a tashi. A'a, yana da manufa ta musamman. Shi wannan tafsirul Qur'ani bil Qur'an, wato makaranta ce muka buɗe. Maimakon al'ummomi da ke tahowa daga ƙasashe, shine sai muka mai da abun yanzu wireless. Duk inda kake, tunda Allah ya kawo midiya, to bari mu yi amfani da wannan dama. Muna son al'umma su sa karatu ne a duk inda suke, su ɗauko ƙur'aninsu suna bin sumuni bayan sumuni. Ya zama yau ka tsaya ka bi sumuni, an yi shi an gama da kai, ya zama shi za ka ci gaba da dubawa, nazarin da za ka yi na karatu ka yi wannan sumunin. Idan Allah ya kai mu gobe kuma ka ɗora. Wannan hutu da za a ba da na kwana 3 kuma ya zama ranaku ne na nazarin wannan karatun da aka yi a cikin wannan satin. Ina fata an gane. Saboda haka za mu ɗauki safka ne sukutum, amma muna son al'ummar duniya su sa karatu ya zama makarantar ce aka buɗe ake karantarwa ta wannan hanya. Kuma kamar idan muka yi izu 10, to ran nan ranar biki ne da za mu yi na cewa an yi izu 10, kuma bikin muna so kowa zai yi shi a can garinsu inda yake. Juma'ar da za ta kama bayan an yi izu 10, to ran nan za mu zauna ne, wato mu buɗe layi, mu yi murna na wannan hidima na cika izu 10, kowanne daga garin da suke, shirin na awa 1 su kutum na wannan bikin ne. Kowa zai bugo mu ji irin yadda aka yi bikin a wurinsu, sannan kuma mu yi tambayoyi a cikin ayoyi, mu ce aya kaza muna so a kira, in mutum ya kira ya ba da fassarar wannan aye da aka zo fassara ta, yaya da yaya ayar ta ce. Ina fata an gane. Ta nan ne za mu auna waɗanda suke kiran waya suna yin tambayoyi, shin abubuwan da ake yi suna fahimta? Kuma za mu ƙara maido hankalin mutane don su kiyaye, su fahimta cewa sun san za a iya biyowa a yi tambayoyi. Ina fata an gane. Sai ya zama duk izu 10 za mu yi irin wannan bikin, kamar an ƙara izu 10, to sai ya zama juma'ar da za ta kama, tun da dama ran nan ba a shiri, ran hutu ne, to sai mu zauna zaman awa 1 na kowane ɓangare su bugo waya su faɗi irin yadda bikin ya kaya, sannan kuma mu yi maganganu akan wasu ayoyi, mu yi tambayoyi, mutane su kira su ba da amsa. Ina fata an gane. To idan aka kai ƙarshe kuma, in muna da rai da lafiya, domin abin in ana tafiya haka zai ɗauke mu shekara 2 da rabi, matuƙar Allah ya ba mu aron rayuwa, ya ba mu aron lafiya. To radda aka kammala sauka kuma izufi 60, to ran nan kuma gagarumin biki ne da za a haɗu a yi shi a nan gabaki ɗaya a nan babban makaranta bi iznillahi ta'ala. Muna fata wannan abu yadda muka ɗauko shi, Allah ka nuna mana mun yi shi mun gama lafiya, kuma Allah ya sa ya amfanar da al'ummar duniya. Allah ya sa ko ba ma rayu wannan abu ya zama ci gaba ne na addinin musulunci. To bari mu ƙara bi kan ita wannan aya ta wala talbisul haqqa bil batili. Wato shi libas yana da ma'anoni da dama. Idan muka ce libas, yana ɗaukar sutura.
Ina fata an gane. Kamar yadda aka ce tsakanin maza da mata, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Wato ku sutura ne a gare su, su ma sutura ne a wurin ku. Kamar yadda aka ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasa taqwa. A wata kira wa libasu taqwa zalika khairun. Ina fata an gane. Kenan libas yana nufin mi? Sutura. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Wa huwa allazi ja'ala lakum al-laila libasan wan nawma subata. Sai ya ce wa ja'alna al-laila libasa. Kenan libas sutura ce. To idan zaka fassara a matsayin libas sutura ce, to ita shin sutura me take yi? In an sa ta lulluɓe abu take ta ruhe shi. Dama an yi ta ne don ta rufe tsiraici. To tunda ita sutura in an sa ta tana rufe abu ne, sai aka ce wala talbisul haqqa bil batili, wato kakku ruhe gaskiya da ƙarairayi. Ina fata an gane. Kenan sai ya zama wala talbisul haqqa bil batili, kada ku yi wa gaskiya sutura da ƙarairayi, wato ku sa ƙarya ku rufe gaskiya. Ina fata an gane. Ta fito ƙarar ko? To sannan kuma akwai lokacin da libas take ɗauka at-takhlid, wato gauraya abu. Kamar da aka ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su gauraya imaninsu da zalunci ba, ulaika lahum amnu wa hum muhtadun. Qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an, ko shi Allah din ya cuɗanya ku ku zama ƙungiya ƙungiya, wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'din. Kenan yana ɗaukar nan da aka ce walam yalbisu, kenan ba su yi mi ba, nan ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba. Kenan can sai a ce wala talbisul haqqa bil batil, kakku cuɗanya gaskiya da ƙarairayi. In kuka yi haka wa taktumul haqqa. Na fata an gane ma'ana nawa? Ma'ana biyu duka kuma tafsirul qur'ani bil qur'an. A wani lokaci kuma yana ɗaukar rikici, rikitarwa, azimma kenan. Da aka ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula, sai ya ce wala labasna alaihim ma yalbisun. A lokacin da mutane suka yi inkarin cewa to dan mi ba a aiko mala'ika ya zama manzo ba, dan mi aka aiko mutum, in ji kafirai. Sai Allah ce walau ja'alnahu malakan, da mun sanya shi ya zama mala'ika, la ja'alnahu rajulan, da sai mun sanya shi ya zama mutum kenan. In ya zama haka ne kuma wala labasna alaihim ma yalbisun, abin da ya rikitar da su za su ƙara rikicewa kenan, tunda an turo mala'ika ba mutum dan uwansu wanda suka sani ba. Na fata an gane. To mu yi na gaba, kashi na huɗu. Wato a wani lokaci kuma ita wannan kalmar tana ɗaukar mi? Wato tana ɗaukar wa kazalika zayyana li kasirin minal mushrikina, wato tana ɗaukar ashak, kokonto. Da ya ce wa kazalika zayyana li kasirin minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum. Allah ce kamar haka mushrikai shedan ya ƙawata masu, shine shuraka'uhum, mushrikansu suka ƙawata masu kashe ƴaƴansu da kuma mi liyurduhum, dan su hallakar da su, wa liyalbisu alaihim dinahum kenan, dan su sanya masu shakku, dan su rikitar masu addinin su. Ina fata an gane. Shi yasa aka ce afa ayina bil khalqil awwal bal hum fi labsin, suna cikin kokonto min khalqin jadid. Ina fata an gane. Kenan da aka ce wala talbisul haqqa bil batil, sai kaji mutum ya ce kakku gauraya gaskiya da ƙarairayi, ya fassara daidai. In ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kakku rihe gaskiya da ƙarairayi, shi ma daidai ya fassara. Wala talbisul haqqa bil batil, kada ku sanya wa gaskiya shakku ku hada ta da ƙarairayi, shi ma ya fassara daidai. Ina fata an gane. Shine in kuka yi haka wa taktumul haqqa, kun ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kun sani gaskiya ne. Ko ya zama an sa wala taktumul haqqa, ya zama wala ta talbisu ɗin nan guda biyu ce, an kaddamar da ɗaya akan ɗaya, wannan zai zama za ka yi takadirin ta ne. Ina fata an gane. Sai ya ce
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa aqimus salata, ku tsai da sallah, shine ku ci gaba da yin sallah, wa atu zaka, kuma ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Akwai wasu da ina ga ko marasa sallah suka taɓa burge sai suka ce wa aqimus salata wai yana nufin ku tsaye da sallah ku bayyinta, wai da can an taɓa yin ta. Eh, can an taɓa yin sallah, amma yanzu wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakka, amma ita zakka ku ci gaba da badawa. Wai da ana sallah ana zakka, sai aka ce to ita sallah wa aqimus salata.
Inda kalmar ƙim ta zo.
Eh, tunda kalmar ƙim ta zo, shi kuma wannan rashin sanin larabci.
Gaskiya ne.
Ai da aka ce wa aqimu shahadata lillahi, ku tsaye da shaida dan Allah, ana nufin ku bar yin ta?
Ƙwarai.
A'a, ana nufin ku yi ta yadda ya dace ne. Warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, shine sallu ma'al musallin, ku yi sallah tare da masu sallah. Yace
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Da kyau. Allah mai girma da ɗaukaka ce yanzu ku mutane da kuke gayawa mutane gaskiya, a ta'muruna nasa bil birri, yanzu za ku riƙa umartan mutane da cewa su yi da'a su bi Allah, amma watan sauna anfusakum, kuna mantawa da kawunan ku, wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi, kuna budawa kuna gani, afala ta'qiluna, me yasa ba za ku hankalta ba? Wato waɗannan ayoyin su kuma suna gargaɗi ne akan duk wani mutum wanda zai umarci al'umma wato su yi gaskiya, to ya kamata farko ya zama shine wanda za a fara ganin wannan aikin a jikinsa.
Gaskiya ne.
Matuƙar kana so wa'azin da kake yayi tasiri, to ba an ce kakkai sabo ba kwata-kwata a rayuwarka. Matsayinka na ɗan adam dole za ka yi ba daidai ba wata rana, amma ana son ya zama al'ummar da kake wa'azanta kai ya zama su waɗannan al'ummar sun gane kai kanka baka da gaskiya.
Gaskiya ne.
Gaya mana yadda za a yi wa'azin da kake masu yayi tasiri.
Bai.
Shi yasa Annabi Shu'aibu ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ba na nufi in saba muku in hana ku abu ni kuma in zo in yi abun.
Dama.
Yace in uridu illa al-islaha mastata'at, ba abun da nake nufi sai dai in yi gyara, amma mastata'atu daidai abun da nake iya yi.
Gaskiya ne.
Yanzu misali sai ka ce wa mutane ƙarya haram ce, a daina yin ƙarya, sai aka kama ka kai kuma ka yi ƙarya. Ko kuma aka ce a'a, ka hana mutane kai wa'azi, kai wa'azi, ka ce haramun ne zuwa gidan giya, sai aka haɗu da kai can ga kwalba hannunka. Kenan duk abin da za ka yi wa mutane wa'azi akan shi, ka ja hankalinsu cewa su zama mutanen kirki, su zama masu adalci, su zama masu gaskiya, su riƙe iyalansu, su riƙe alkawari. To duk abin da za ka faɗi ya zama kai ma kana iyakar ƙoƙarinka. Ta wannan ne abin da kake gaya wa mutane ɗin zai yi mi zai yi tasiri a cikin zukatansu.
Tasiri.
Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka a wani wuri ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗin abin da ku ba ku aikatawa? Kabura maqatan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Kenan Allah ya kuta ma wanda zai gaya wa mutane gaskiya, sannan shi ma ya zo ya yi mi ya yi rashin gaskiya.
Gaskiya ne.
Ai shi yasa kaga su ma al'umma, in dai kai mai kira ne, mai da'awa ko mai cewa ai daidai, in kai kuskure ba su yi maka uzuri. Saboda kila wannan abun suna jin daɗin shi, sai ka zo ka dame su kana ta cewa haram ne. Ko ba su bari ba dai, ai ba su wannan maganganun da kake na cewa haram ne haram ne, baka cewa daɗi suke ji. He mai mutumin kirki shi ke jin daɗin an mai nasiha ya bar laifi ai.
Gaskiya ne.
Shi yasa ai gaba karuwa da mata aure ke bata yankewa. Saboda ai kullum tana ganin ita wannan ita ke tare mata miji in ta tafi. Sannan ita kuma wannan tana ganin cewa ai haushi take ji da ba ta batta ta je wurin wancan ba. Kenan tun da haka ne, kai matsayinka na wanda ka ja hankalin mutane cewa ku yi da'a ku bi Allah, idan kai zaka ga mutane sun fi challenging ɗinka. Abun da zaka yi na kuskure, wani na can jahili ne zai yi dubun wannan abun ko magana ba za a yi ba.
Ƙwarai.
Amma da kayi kai, to wannan magana kuma yanzu zaka ga tana yaɗuwa. Idan kana babban mutum kana da kamala, matsayinka na malami, yanzu da zaka ratso bakin tasha ka riƙo rake kawai kana sha, kana tahiya kana lila hannu kawai kana ɓasgar rake, za a ci haba mana.
Gaskiya ne.
To kuma wani zai wuce yana shan taba ba a yi magana ba, ba wai rake ba, taba zai riƙe ya ratsa ya wuce kuma ba wanda zai magana, saboda kima shi da mutuncin shi bata kai ba. To shi yasa in zaka faɗi gaskiya kai ma ya zama kana kwatantawa gwargwado. Ina fata an gane. Shine Allah ce afala ta'qiluna, yanzu ba za ku hankalta ba, ya ce.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wasta'inu bis sabri was sala, wato zai iya zama wasta'inu salata bis sabri, wato ku nemi taimako a wurin Allah dangane da sallah, amma sai kun haɗa da haƙuri, saboda abu ne da ake yi yau da kullum. Kaga duk wahala azumi ana yin shi ne a wata ɗaya. To amma ita sallah a rana baka haɗa da nafila ba, baka haɗa da komai ba, salloli ne ake lokuta biyar, kuma ba a sama ranar bari ba. Tsufa bai sa ka bari, rishin lahiya kana daga kwance Allah ya ce kar ka batta, in ma baka iya tashi yi a zuci, ba wani abu da zai sa a ce bari sallah sai in baka san inda kake ba.
Gaskiya ne.
Kenan abu ne da dole yana buƙatar mi haƙuri. Shine zai zama wasta'inu salata bi sabri, kenan wasta'inu bi sabri was sala. Ina fata an gane. Kuma wannan wawu zai zama wawul adab da aka ce wasta'inu bi sabri, ku nemi taimakon Allah dangane da yin haƙuri, shi haƙuri akan kowane irin al'amari, wasala haka ita ma sallah ku nemi taimakon Allah wajen jurewa akan yinta. Kuma wannan cewa ku nemi taimakon Allah wajen yin haƙuri cikin kowane irin lamari, in za ka rayu shi haƙurin dole sai ka yi shi sannan rayuwarka ta yi kyau. Misali, idan kai malami ne, kana da ɗalibai, kana da al'ummar da kake tare da su, dole ka haɗa al'umma iri-iri, zai zama akwai mai natsuwa, akwai wanda bai da ita, kuma sun taho daga wajeje daban-daban, tarbiyyar da aka ba su daban-daban. Sannan idan mutanen ne kowa da kala halin shi, kuma Yawwa, kuma Allah ya zo ya aje su a ƙarƙashin ka, kenan dole sai ka yi haƙuri.
Kalmomi daban-daban.
Haka kai ma in mutumin gari ne haka kawai kana da abokan mu'amala, kila sai ka yi iyakar ƙoƙarin ka wurin yin daidai, can ka ji ana labarin ana cewa baka da mutunci. To shi ma dole sai ka haɗa da haƙuri. Haka iyalai da ka tattaro su daga gidaje daban-daban, ka zo ka ce kana iyawa a kawo masu gidanka, sun zo sun feso ma 'ya'ya iri-iri. Saboda haka wannan gayyar kamfanin da ka zo ka haɗa kai kaɗai, to wannan abin sai ka yi haƙuri da shi. Sannan 'yan uwa da dangi kana da su, ta kanka kake yi, amma kana ji wani yana iya cewa baka taimaka mashi, kuma kai ma kila neman taimakon kana neman a taimake ka. To in kana dan canza yan riga da yan hula, to wani haka kawai yana iya zuwa ce ma ai matar shi ta haihu. Ina fata an gane. Kenan dole sai ka yi haƙuri da rayuwa in dai zaka rayu a duniya. Wani kuma jarabawar da Allah zai mai kawai ta iyaye ce. Allah ya ce a yi wa iyaye da'a, to Allah yana iya haɗa ka da iyayen da za ka yi ta yin iyakar ƙoƙarinka, kuma ya zama su kila ba su ganin wannan abu. Ko Allah ya jarabe ka da gurɓatattu waɗanda su hanyar da kake bi wannan hanyar ba ita suke so ba a addinancen ma. To ba za ka yi faɗa da su ba, za ka sa haƙuri ne ka sanya za ka tafiyar da rayuwarka a hankali ka gama da su lafiya. Ina fata an gane. Shi haƙuri in aka yi magana to baya da iyaka, cikin kowane irin al'amari sai ka sa haƙuri. A batta kai ɗan kasuwa ne, duk abin da za ka yi a cikin hudar kasuwan nan to sai ka yi haƙuri, domin fannonin da za ka yi haƙurin suna da dama. Na farko akwai yin haƙuri da kaɗan gwargwadon abin da Allah ya baka na halak. Kakka yadda ka sa sauri ka ci haram. Ina fata an gane. Sannan sai al'ummar da Allah ya aje ƙarƙashin ka a cikin kasuwar ita ma za ka ga kowa da irin halin shi, kowa da irin ɗabi'ar shi, don haka sai ka sa haƙuri sannan ka iya zamantakewa tare da su. Akwai wanda kai ka taimake shi bai da komai ka ɗauko shi, amma gani yake kullum neman ma kuɗi kawai yake. Sai wahala muke mishi. Kuma kila kakkaɓe shi kai cikin ƙura ka samu da ƙyale ka samu Allah ya taimaka ya miƙe. To amma sai ya ce kullum wahala kawai yake maka. To shi yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, zaman duniya ne dole sai an hada da haƙuri. Sai Allah ce ita sallan nan wa innaha lakabiratun, lalle sallah tana da girma amma ba ga kowa ba, illa alal khashiina, sai ga masu jin tsoron Allah da ce.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Ya ce to su wane ne da aka ce khashi'in masu jin tsoron Allah? Allazina su ne waɗanda ya zunnuna suka tabbatar annahum lalle su mulaqu rabbihim, waɗanda za su haɗu da ubangijinsu ne, wa annahum ilaihi raji'un, kuma suka tabbatar cewa su masu komawa ne zuwa ga Allah. Shine allazina yazunnuna. Mu koma kan ayi. Wato fi'ili na zanna a wani lokaci yana zuwa a matsayin tabbaci, wato yaƙini kenan. A wani lokaci kuma yana zuwa a matsayin zato. So amma ba wata alama in ba siyaqul kalam wadda za ta nuna maka cewa wannan zannan ai ta zato ce, wannan kuma ta tabbatarwa ce, wannan kuma ta zato ce.
Wato sai siyaqul kalam, wato jerin maganar da aka ɗauko gaban aya da bayanta shine siyaqul kalam, wanda zai nuna maka maganar da aka koro tun daga baya har zuwa daidai wannan wurin da abin da ke gaba. To wannan jerin zance shi ke nuna maka wannan zannan iri kaza ce. Akwai waɗanda sun ce ita in anna ko inna ta biyo bayan zanna, aka ce zanna sannan aka ce anna ko inna, to wannan shi ke nuna ai wannan ta tabbas ce. Ina fata an gane. To akwai ayoyi da dama suke nuna a'a ba haka ba ne, domin da aka ce wa dhalla anhum ma kanu yad'una min qablu, sai ya ce wa zannu ma lahum min mahis. Rannan sun tabbatar ba su da wata mafaka, kuma ba annaba inna a bayan wurin. Na fata an gane. To kenan da aka ce wa zannu ma lahum min mahis, wannan zanna wace ce? Sun tabbatar ne. Wa ra'al mujrimuna nara fa zannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Kaga wa ra'al mujrimuna nara, miyagun bayi sun ga wuta ranar tashin alkiyama, fa zannu, sai suka tabbatar annahum muwaqi'uha, lalle za su afka ma wutan nan. Wa lam yajidu anha masrifa, ba su samu wata hanya da za su juya ba. Kenan wannan zannan ita ma ta me ce? Ta yaƙini ce. To akwai ashak, wadda ita kuma ta kokon, wato kokanta abu ne. Wa innahum zannu, sun yi zato, kama zanantum Allah ya ba'asallahu ahadan. Kenan wannan zannan ita wace ce? Ta zato ce. Da ya ce wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allahi, wannan wace zanna ce? Zanna ce ta zato. Wa zannu, sun yi zaton, annahum mani'atuhum, ganuwoyin nan nasu da suka yi magarin su, sun yi tsammanin husunuhum, su za su kare su, min Allah, daga bala'in Allah. Ina fata an gane. Kaga wannan zannan ta zato ce. Wa ma lahum bihi min ilm in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Wannan zannan wace ce? Ita ma ta zato ce, ba ta yaƙini ba, domin an ce wa ma lahum bihi min ilmin, tun farko an kore masa ilimi, aka ce ba su da ilimin komai. In yattabi'una illa dhanna, babu abin da suke bi sai dai zato. Wa inna dhanna, shi kuma zato, la yughni min al-haqqi shay'an, in ana magana gaskiya to ba a kawo zato. Ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ismun. Ina fata an gane. Kenan zanna akwai ta mi?
Akwai ta tabbatarwa.
Akwai kuma ta tabbatarwa. Ya ce yaya gaba?
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'il, uzkuru, ku tuna, ni'mati allati an'amtu alaikum, ni'imata wadda na ni'imtar da ita gare ku. Wa anni faddaltukum, sannan kuma ni na fifita ku, alal alamina, akan halittu. Yace wattaqu.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah ya ce wattaku, ku ji tsoron, yauman, wani wuni wanda ke tafe, wanda shi wannan wunin la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wata rai ba ta iya amfanawa wata rai komai, wala yuqbalu minha shafa'atun, kuma ba za a anshi ceto ba a wannan rana, wala yu'khadhu minha adlun, kuma ba za a anshi fansa ba, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimaki mutane ba sai wanda ya taimaki kanshi da kanshi.
Gaskiya ne.
Wannan filin shine fili na duniya, nan ne filin da ɗan adam zai taimaki kanshi da kanshi. Wato kalmar shafa'a wato tana da ma'anoni guda biyu, akwai shafa'atan hasanatan, akwai kuma shafa'atan sayyi'atan. Wato shafa'atan hasanatan shine mutum za a tauye mashi wani haƙƙi nashi, ya shiga wani yanayi da kuma shi bai da ƙarfi, bai da fawa, bai da wani matsayi da zai iya kare kanshi daga wannan abun. To sai ka zo ka cece shi, ka sa baki, ka sa hannu, ka fidda shi daga wannan halin. Wannan shine shafa'atan hasanatan. Shafa'atan sayyi'a shine shi kuma wannan mutumin ya yi zalunci, ya yi abin da ba daidai ba, hukunta shi ya kamata a yi. Sai kai kuma ka zo ka nuna isa, ka ƙwace shi daga wannan hali.
Alhali ya cancanci a hukunta shi don yayi zalunci, ya zama shafa'atan sayyi'atan. Kenan akwai wanda shi zai yi maka sala ta halaka, akwai wanda zai ma sala ta tsira. Saboda haka da aka ce man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Kenan akwai ceto wanda Annabi Muhammad ya zo yayi a nan duniya, shine mutane ba su san gabas ba balle yamma, ba a saukan masu da wani manzo ba bayan wucewar Annabi Isa.
Na'am.
To da Annabi Isa ya wuce, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya tada Annabi Muhammad. Su shi kuma sadda ya zo mutane suna cikin duhun jahilci, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To tada manzon Allah sai ya zo ya karantar da su, ya fidda su daga gaba da suke ciki ta zaman jahilci da faɗace-faɗace irin na ƙabilanci. Ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. To wannan ceton shine manzon Allah ya duk wanda ya bi wannan sako da annabi ya zo da shi, to annabi ya cece shi tun duniya. To sai ya zama wannan sako da Annabi Muhammad ya zo da shi, kai ka nisanci wannan sako, baka ma yarda da shi ba, baka yi imani ba. Ko da ka ji gaskiya, ka san gaskiya ce, kuma ka kangare ka ƙi yin aiki da ita. To bayan an mutu shine sai aka ce wai bayan an rasu ne annabi zai je ya ceci waɗannan mutanen waɗanda suka saba mashi har aka kai su wuta. To kai yanzu ka yi imani, ka yadda duk abin da annabi ya ce a yi kana bi sau da ƙafa, sai ya zama sakamakon ka aljanna ne. Shi ma wannan wanda bai bi ba an ce annabi an so shi ya kai shi aljanna, ga ma amfanin bin da kai mai. Da sharholi ya kai aiki nan. Bai da bambanci. Yanzu a ce albashi ɗaya ake biya da ma'aikaci da wanda bai aiki, don me zaka tsaya neman aiki? A ce dama duk albashinsu ɗaya. Ko ka shiga makaranta an ɗauke ka aiki ko ba ɗauke ka ba, albashin 'yan Najeriya dama adadi kaza ne ake ba kowa inda ɗan Najeriya ne. To ga man dan me zaka riƙa zuwa aiki? Ba dalilin da zaka je, yawon banza kake zuwa. Dan haka kenan yanzu in ka ce annabi zai ceci mutane wai bayan ka saba ma manzon Allah, kuma kullum akwai misalin da nake bugawa. Shin idan shi Annabi Muhammad da Allah, shi Allah ya aiko annabi, Annabi Muhammad shi kuma ya kawo littafin Qur'ani ya karantar da al'ummar duniya. Sai ya zama ranar tashi alkiyama an yanke ma mutum hukunci ya tafi wuta. Wa ke yanke hukunci a ta wuta duk taron lahira? Allah kawai zai yanke hukunci, wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukmihi. To sai ya yanke ma mutum hukunci sai ya tafi wuta. Tun da kaga Allah ya tura shi wuta, Allah son shi yake ko bai son shi? Bai son shi. Dan in yana son shi bai so bai cewa ya je wuta. Dalilin me ke bai son shi? Saboda shi ma bai son Allah, dan bai yi abin da Allah ya ce a yi ba. To idan kuma annabi ya ce to wannan mutumin bari ya ceto shi ya hiddo shi daga wuta, shi annabi son shi yasa yake hiddo shi koko da kin shi yake? Shi annabi son shi yake. To yanzu kai ka yarda da Allah da annabi an samu saɓani, annabi na son wanda Allah bai so. Kuma kana so ka ce man kenan da Allah da annabi sun bata, tun da gashi dai an samu takaddama, shi Allah ya yanke hukunci ya ce a tai wuta, annabi ya ce a hito. Kuma kana so ka gaya man shi annabin ya yi Allah tausayi kenan. Saboda haka ceto Annabi Muhammad ya gama shi da ya kawo Qur'ani. Duk wanda ya kangare ya ƙi bin Alƙur'ani, lahira Allah ba zai cece shi ba. Saboda haka duk wanda yake ce ma za a shiga wuta sai a ƙona mutum wai gwargwadon zunubin da ya, sannan a hiddo shi a kai shi gidan aljanna, wallahi yaudara ka yake yi. Duk gigi da rashin hankalin da za ka yi duniya kaka sake kai aikin zuwa wuta. Ina fata an gane, in ka sake ka je wuta wallahi ka gama yawo. Don Allah ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda ya riga ya shiga wuta to ya riga ya tabe kawai, Allah shi kare mu. Duk aikin da zaka yi, aikin da zaka tsira daga wuta. Yace wala yu'khadhu minha adlun, sannan ba an sa fansa. Fansa shine ka ba da wani abu madadin wani abu. Ina fata an gane. Falizalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin wa umirtu li'adila bainakum. An umarce ni ne dan in daidaita tsakaninku, shine ka ba da wani abu maimakon wani abu kai fansa. Allah ce to in an je lahira ba ta yin aiki. Yace
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Gaskiya.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Ya ce wa iz ka tuna najjainakum, lokacin da muka tseratar da ku min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna. Yasumunakum su al'azabi, suna ɗanɗana maku muguwar azaba. Yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka wato suna yayyanka ƴaƴanku maza, wa yastahayuna nisa'akum, suna ƙyale ƴaƴanku mata. Wa fi zalikum, a cikin wannan, bala'un min rabbikum, jarabawa ce daga wurin Ubangijinku kuma azimin, babbar jarabawa. To a nan da aka ce wa iz najjaynakum, tuna lokacin da muka tseratar da ku min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna. A siyakin larabci najjaynakum mukhadabai ne ko ga'ibai? Mukhadabai ne, abokan magana ne, saboda an ce kum ba a ce hum ba. To tun da aka yi magana da su zamanin Annabi Muhammad aka saukar da ayan nan, kenan su waɗannan mutanen da ake magana da su sun yi zamani da fir'auna ne? Ba su yi ba. Su banu Isra'ilan wannan lokacin ba su yi zamani da fir'auna ba, amma sai aka ce wa iz tuna najjaynakum, lokacin da muka tseratar da ku min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna. Kenan halayyar su ce ta zo iri ɗaya da ta kakanninsu, shi yasa sai ya zama tun da halinsu ɗaya to hukuncinsu ɗaya. Shi yasa ake goranta masu abun da kakanninsu suka yi, aka ce su suka yi wannan abun. Ina fata an gane. Don haka a tarihi abubuwan da kakannin mutane suka yi akan goranta masu wannan abun, kuma in suka yi abun kirki shi ma ana ambata kakanninsu a yaba su da shi. Kamar yadda lokacin da Maryam ta zo da goyon Annabi Isa, wasu daga cikin mutanenta suka yi tsammanin sun ta samo shi ne ta hanyar banza, suka ce ya ukhta Haruna ma kana abuki mar'asau wa ma kanat ummuki baghiyan. Suka ce ya ki uwa Haruna, sai suka yaba mahaifinta, suka ce babanki ba mugun mutum ba ne. Wa ma kanat ummuki baghiyan, suka ce mahaifiyarki kuma ba karo bace, ba mu san gidanku da banna ba. Kenan idan mutane dama idan wani kuma ya zo da wani halin banza ya zama kakan shi can ya taɓa ma wata cikin shege, sai a ce ai ba ƙasa ya ɗauka ba. Ina fata an gane. To shine Qur'ani yake koya mana wannan. Yace yaya? Wa iz faraqana.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Yace wa iz tuna faraqna bikumul bahra, lokacin da muka raba kogi dan ku, ku banu Isra'ila dai tun na zamanin Annabi Musa ake gaya ma waɗannan na zamanin Annabi Muhammad. Fa anjaynakum, sai muka tseratar da ku, ku banu Isra'ilawa. Wa agraqana ala fir'auna, muka nutsar da mutanen fir'auna, wa antum tanzuruna, kuna kallo aka yi wannan, ba labari aka baku ba. Yace
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Wa iz kuma tunawa adna Musa, lokacin da muka yi alkawari da Annabi Musa 40 lailatan, wato dare 40, summa takhattum al'ijla, sai su kuka riƙe ɗan maraƙi, min ba'di zahabihi ila miqati kenan, bayan ya tafi miqati, wa antum zalimuna, kuna azzalumai dangane da riƙe wannan ɗan maraƙi da kuka yi. Saboda haka a wannan wuri ne za mu dakata domin wannan sumuni ya zo ƙarshe, za kuma mu buɗe lambar waya kamar yadda aka saba. Kuma idan muka buɗe wannan lamba za a kira ne akan lambar nan guda ɗaya wadda ta ce 080 ko in ce 080, wato 080 kenan ko da yake yanzu da Hausa da Turancin duk an gaure su. 080, sai a ce 64, sai a ce 99 har sau shida. Wannan ita ce lambar da ake kira, kira kuma ta WhatsApp ita ce kawai za mu buɗe. Sannan kuma sai wanda zai turo saƙo ta hanyar email, shi kuma zai turo akan wannan tasha ta Masussuka Media. Adireshin email ɗin shine masussukamedia@gmail.com. Sannan idan text za ka yi ma, to ta wannan lamba dai za ka tura wannan text ɗin. So sannan kuma duk wanda zai yi tambaya, akwai buƙatar tambayar da zai yi ya zama tana area wannan sumuni da aka karanta na wala talbisul haqqa bil baɗili. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah kuma ya ƙara mana nasara. Kuma duk abin da mutum bai gane ba, idan ya bugo waya, ta yi waya shi inda yake network ɗin shi ya samu matsala, sai ya zama an fassara wata aya Ana cikin fassarawa sai ya yanke bai ji ba. To duk da in ya je cikin rikodin can zai same ta daidai, to ba laifi zai iya yin tambaya a nan ɗin don a ƙara warware mishi. Ina fata an gane. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah. Muna tare?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da ƙoƙari.
Shek barka, Shek barka kare Shek, ya ƙoƙari, ya ijtihadi malam.
Alhamdulillah, Malam Umar Mina.
Lallai kan akramaka Allah ni.
Ya gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Shek.
Ya wajen Sheikh Usman Mina?
Yana nan lafiya launa, isar da sabon kamala.
To alhamdulillah, an ji karatun wala talbisul haqqa bil batili?
Kwarai ƙwarai malam, na ji karatu sosai da gaske.
Kuma kun ji dalilin Kun ji dalilin kafa wannan karatu?
Network ya tsaya mana yau ƙwarai da gaske. Na ji malam, ƙwarai da gaske mun ji.
Dalilin shine an sauƙaƙa komi ne a sauƙaƙe.
Wannan gaskiya ne.
Maimakon karatu da ake jama'a su taso daga wurare daban-daban, to tun da Allah ya kawo mana wannan sauƙi, sai muka ce to bari a yi shi wireless, duk duniya ta sa karatu, kowa mai sha'awar ya sa karatun Ƙur'ani, ya san fassarar Ƙur'ani daga inda yake zai buɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne malam, muna farin ciki da haka ƙwarai da gaske.
Yawwa, a bi shi yawwa, a bi shi sumuni dalla-dalla, a sauka a haka bi iznillahi ta'ala.
Wannan gaskiya ne malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, kaga wanda ke harkokin kasuwa da sauran hulɗoɗi yana karatunsa yana yi.
Wannan gaskiya ne malam, ai na gaya ma muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske wallahi.
Yawwa. Abubuwan kuma da aka je aka sano Misira ko Oman ko Gombe ko wasu wurare, sai a dunkule a sauƙaƙe, kowa kawai ya buɗe ƙwaƙwalwar shi a jefa mashi ya ci gaba da harkokin shi.
Na'am. Wannan gaskiya ne malam, ƙwarai da gaske wallahi malam.
Free ne, bonus ne.
Wannan gaskiya ne, muna fata shi yasa muna taima malam addu'a Allah ya ƙara.
Ta alhamdulillah. Cikin wala talbisul haqqa bil batil kana da tambaya? Network ɗinka yayi tutsu.
Na'am, akramakallah, ina da tambaya.
To me tambaya ka cikin wala talbisul haqqa?
Na'am. Yawwa, tambaya na akramakallah shine wajen warka umma raki'in nan.
Haka.
So saboda akwai wasu malamai waɗanda musamman ma su ma za ka ji suna cewa ‘yan uwa ne kuma ‘yan uwan ne.
Eh.
Amma suna cewa suna kafa hujja da wata aya da ke cikin suratul Rum. Ina ji suratul Rum ne wanda take cewa wa munibina ilaihi wattaquhu.
Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, ko ba ita ba?
A ba ita ba kana makala, wanda ke cewa munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin.
Eh, haka take, Rum ce waccan din wadda na kawo ita dama ba Rum take ba.
Waɗanda suna kafa
Na'am.
Na'am, suna kafa hujja cewa bai dace ba ga duk mai imani mabiyi Qur'ani ya bi wanda ba mabiyi Qur'ani ba sallah.
Haka.
To shi kuma ga Allah ya ce warka umma a rakin. Shi ne muke son malam ya ƙara warware mana karatun nan.
Gaskiya ne. So na farko, wannan ma'iyya da aka kawo cewa warka'u ma'ar raki'in, ku yi sallah tare da masu yin sallah. Wato abin da mutane ba su gano ba shine wani ya ɗauka idan ka zo kuna sallah kai da mutane ka sa wani gaba ya maka limanci kuna sallah.
Na'am.
Wani ya ɗauka dole sai an anshi sallar wancan mutumin sannan a iya ansa sallar sauran al'umma.
Na'am.
Ko kuma yana ganin kamar sallar ku za ku ba liman ne ya kai ma Allah.
Gaskiya ne.
Alhali umarni ne Allah ya ba da, a lokacin da liman ya zo yana karatu kai ma ba shiru za ka yi ba. Sadda ya yi ruku'u kai ma ruku'un nan za ka yi.
Gaskiya ne.
Karatun da yake yi kai ma yi za ka yi a lokacin da aka yi ruku'u.
Gaskiya ne.
Haka tasbihi da yake yi lokacin sujjada da lokacin ruku'u duka yi za ka yi.
Gaskiya ne.
Kuma idan har ya zama sallar liman, shi liman shine yake ansa sallah ya kai, sai in an shi tashi sannan a anshi ta kowa, ai da sallolin al'umma da dama sun lalace.
Gaskiya ne malam. Na'am.
Wani ma da zaka bi shi sallah ai baka ma san inda ya hito ba. A cikin mota kuna tafiya za a yi fakin, duk wanda ya hiku riga mai kyau shine ake cewa to shiga gaba ka yi mana sallah.
Gaskiya ne malam. Wannan gaskiya ne malam.
Kuma aya ta bayyana wannan abin ƙarara cewa wa allaysa lil insani illa ma sa'a.
Allah ma sa'a. Wannan gaskiya ne.
Mutum bai da komi sai abin da ya da kanshi. A batta liman so kake ka ce man mai sabon Allah ne, kila wani laifi yayi.
Shi yasa ba za a anshi sallar shi ba. Shin wannan laihi da yayo, tunda Allah ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a, shin dalilin wannan laihi kila wani littafi yake karantawa ko wani laihi can yaje yake aikatawa, shin sai a ɗauko wannan laihin da yaje yayi kawai a zo a ɗiga maka bayan Allah ya ce laisa bi zallamin lil abid, bai zalunta bawa?
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Duk abin da yaje yana yi kai ho baka san ma yana yi ba, amma sallah fa Allah ya baku umarnin da ya ce ku yi sallah, warka'u ma'ar raki'in.
Wannan gaskiya ne.
Yadda ka san azumi ne da aka ce kutiba alaikum siyamu, an wajabta maku azumi, to za ku iya ɗauka azumi, wancan ya ɗauka, wancan ya ɗauka, Allah ya haɗe ku ne ku yi a wata ɗaya, amma kowa nashi daban.
Gaskiya ne malam.
Cikin wata ɗaya aka haɗe ku ku yi, amma kuma a lokacin da kuke yi kowa nashi daban.
Wannan gaskiya ne malam.
Kuma yanzu in kun kai 1000 kuna sallan nan, da liman zai ruku'u ya sujada yana aje goshi ya zama kan kunama ya ɗora, bai yiwa ma mun nan wasu ji zahi.
Gaskiya ne malam, shi kaɗai zai ji zafin sa.
Shi kaɗai zai ji zafin sa.
Gaskiya ne.
Yadda ka san dai, bari in misali tunda Afirka muke, ɗan Afirka bawan Allah, idan aka aje akushin abinci aka kewaye da liman da ladan da mamu kaf, kowa yana loma yana sawa baki. Shin zai yi ka ce kai liman ya ci ma?
Gaskiya ne. A ba zai yi ba, sai dai ka ci naka.
To saboda haka ita ma ibada da ka gani, wa Allah lil insani illa ma sa'a.
Illa
Ai yanzu Allah ya ba mu umarnin mu karanta Alqur'ani, duk duniya ya gaya mana cewa allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, wani wuri kuma ya ce warattilil qur'ana tartila. Ai Allah ya ba da umarni a karanta Qur'ani, duk duniya aka ba umarnin.
Gaskiya ne.
To dalilin dan littafi na karantawa kai sai ka ba karantawa?
A ba zai yi.
Bayan duk cikin duniya ɗaya kuke.
Gaskiya ne, dole a karanta.
To haɗuwar sallar da kuka yi kuma kuka yi hamma kila ya maka limanci, wannan da umarnin Allah ne da ya ce warka'u ma'ar rakin, da an ce warka'u ma'al mu'minina an ware wata aƙida aka ce sai su za ku yi sallah tare, to sai ya zama za ku ware.
Na'am.
Wannan kuma wato rusa da awa ne mutane ba su gane ba.
Gaskiya ne malam.
Shin a lokacin da baka bin mutum sallah kwata-kwata, ka gaya mani ranar da zai saurari wata gaskiya wurin ka, tunda baka ma yarda da shi ba ka maida shi kahuri?
Gaskiya ne malam. Gaskiya babu ranar malam.
To ina amfanin da Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kullun so kake ka kore mutane ko so kake ka jawo su?
Gaskiya so ake a jawo su.
To ina da tabbacin baka bi na sallah ka ɗaukan kahuri, gaya man wata magana da zan ƙara saurare wurin ka har abada.
Gaskiya babu malam.
Shi in ka ƙi bi na sallah, in na ƙi bin ka ni na yi laihi?
A baka yi laifi ba gaskiya.
Saboda haka kenan akwai buƙatar mutane su san hikimatu da'awa, ya ake kiran mutane masu ansa da'awa.
Gaskiya ne malam.
To wannan shine insha Allahu Malam Umar.
Ƙwarai malam, na gamsu, kuma daman na dai ƙara ne domin a ƙara wayar da al'umma, saboda da yawa daga cikin 'yan uwa akwai suna da awon Qur'ani, amma sai kaga lokacin sallah yayi ya koma gefe shi kaɗai yayi.
Gaskiya ne.
Kuma masallaci amma ba zai bi ba.
Ai shi yasa muka ɗauko tafsirul Qur'ani bil Qur'an, duk inda kuka ji wata gaba irin wannan, ko ba mu taɓa wurin ba a taɓa mu don mu ƙara bayani a fahimta sosai, mu ƙaro ayoyi da mutane za su fahimta.
Allah ya sa- Bil Qur'ani. Wato
Dama tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, magana ta ƙare, ina ma fata alkhairi.
bil Qur'ani. Allah ya
Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam. Muna tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana daga ina?
اسمي لقمان بن الرابي، أما تسمح لي أن أسألك سؤالا باللغة العربية؟
Na'am. تكلم معي بلغة عربية.
نعم.
هل تسمع اللغة العربية صحيحة لقمان؟
نعم.
السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To da wa muke magana daga ina?
Ina magana da Aminu Sarkin Gida daga nan garin Suleja.
Aminu Sarkin Gida daga Suleja, barka da ƙoƙari.
Barka da yaran ma.
To kaji fassarar wala talbisul haqqa bil batili?
Gaskiya ne yaran ma, mun ji fasarar wala talbisul haqqa bil batili.
To, kana Masussuka Media, duk duniya ana sauraron ka, kana da tambaya?
A ni gaskiya ban da tambaya, alhamdulillah mun ji karatu kuma mun ƙaru sosai sosai a rama.
To, alhamdulillah, Allah shi ƙara nasara ya ƙara taimako.
To amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al-Sheikh Nazir bin Ja'far Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar, kwamandan tahiya.
Ya Sheikh, muna lafiya.
Lafiya kalau, Al-Sheikh Nazir bin Ja'far Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar, kwamandan tahiya.
Gaskiya ne. Muna muku fatan alkhairi daga farko, kuma muna ƙara addu'a ga wannan tasha mai albarka, Allah ta'ala ya ƙara haɓaka ta, kuma muna fatan alkhairi wato da ƙarin lafiya ga malam da kuma majayin bakin malam akan Allah ta'ala ya ara mana lokaci har lokacin da za a kammala wannan sauka lafiya alfarmar Qur'ani.
Amin, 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 amin.
Kuma babu abin da dai zan tambaya, duk da wuri ban bibiye ku da wuri wuri ba, sai dai kawai na ƙara gode ma Allah da Allah ta'ala ya hore mana wannan tasha mai albarka.
Gaskiya ne. Amin.
Muna fata Allah ya riko da hannun malam tare da dukkanin wasu mabiya Alkur'ani mai girma.
Amin. Amin, amin. Ina Abdulwahid?
Eh, Abdulwahid yana gaida ku, muna tare da shi yanzu haka, muna bibiyar ku tare da shi.
To, alhamdulillah, da kannansa da sauran duka yan uwa abokan arziki.
Eh, insha Allah kowa yana cikin koshin lafiya.
To, alhamdulillah. Da yake ka ce baka bi shirin Na'am.
Kuma muna jin daɗi sosai. Musamman tambayar da ɗan uwa yayi daga Suleja akan wato ayanan da ya magana akan cewa warka umma arrakina, kuma alhamdulillah mun gamsu irin faɗaɗa bayani da aka yi, muna fata yawaye daga Mina.
Daga Mina kenan.
Muna fatan yan uwa za su fahimci wannan. Ya kamata duk inda mumini yake to ya daina kyamar wato waɗanda ke sallah.
Gaskiya ne.
Dan idan ka nisanci waɗanda ke sallah, to ba mara sallah za su zo su fahimce ka ba, su riga an gama da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Masu sallan nan dai waɗanda suka yarda da sallan, to su ne idan har ka kyautata kuma ka sa hikima, to su ne za su fahimci abin da kake wato da'awa a kansa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Man Nazir.
Yawa, muna fatan Allah ta'ala ya kara muku koshin lafiya, Allah ya kara riko da hannunku alfarma Qur'ani.
To, alhamdulillah. To, alhamdulillah, ina maka fatan alkhairi. Jazakallahu khair.
To masha Allah, ku zama lafiya.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, wa ke magana kuma daga ina?
Ayuba Hamma nan a birnin Cote d'Ivoire.
Na'am.
Amma ya kuma Nijar, Aura gidan Jibbo, garin Qur'ani.
Ƙaura gidan Jibbo garin Qur'ani, mu ne shaida.
Eh, insha Allah.
Garin mai gari Illo kuma.
Gaskiya ne, malam.
Alhamdulillah. To, ga ka ka kama tashar Masussuka Media kuma duk duniya ana sauraron ka. Kana da wata tambaya da za ka yi?
Gaskiya malam, ba wata tambaya da gare ni sai fatan alkhairi.
To, alhamdulillah, na so Alhaji Musa da kuma Alhaji Musa direban malam, Alhaji Musa ba kwana da sauran 'yan uwa duka.
Ba kwana da direban malam duk suna lafiya su lafiya alkhairi.
Da Malam Ibrahim Tafotaki.
Duka suna lafiya lau, malam.
Ta ina gaida yan uwa duka, su Alhaji Adam da kenan Abrikos, su Alhaji Suleiman, duka muna muku fatan alkhairi.
Muna yi muku fatan alkhairi kai da alarama.
To Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وعليكم السلام يا شيخ، رجعت إليكم مرة ثانية.
Na'am, Mal Lukman, muna jin Kamal Lukman daga ATC kenan kuma Lukman Rabi'u.
Allah shiga da malam.
Eh, ina jin Kamal Lukman Rabi'u, ATC, Arabic Teachers College.
To malam, a mu yi da Hausan ko kuwa ɗan taɓawa nan?
To yi da Hausan tun da duniya Hausa. Eh, gidan jama'a da yi da Hausan, to ina jin ka.
To malam, ina so a min bayani, a ƙara min bayani game da wasta'inu bis sabri was salati. To kamar ta yaya kenan zan nemi haƙuri game da sallah? Shin zan riƙa roƙon Allah ne Allah ya bani haƙuri game da sallah, ko kuma ta wace hanya ne zan haƙurin?
Wato za ka yi ne kamar yadda Annabi Muhammad ya yi Da kuma Annabi Isma'il. Shi Annabi Muhammad aka ce mashi wamur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Sannan shi kuma Annabi Isma'il aka ce wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Sai aka ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka wa kana inda rabbihi mardiya.
Gaskiya, na'am.
Kaga da aka cewa Annabi wamur ahlaka bis salati, ka umarci iyalanka da sallah, sai aka ce wasdabir alaiha, ka jure akan sallan nan.
Na'am.
Kenan matuƙar ka tsaya tsayuwa kan sallah kuma ka umarci ahalinka akan sallah, to duk addu'ar da kai, wannan addu'a tana shiga cikin wannan al'amarin naka.
Na'am.
Shine aka ce wasta'inu bis sabri was sala. Kamar yadda muka ce shi was sala ɗin nan yana iya zama wawul azab, yana iya zama kuma riba, wato hada su wuri ɗaya, wasta'inu salata bis sabri. Ina fata an gane. Idan kuma ka ce wasta'inu bis sabri was sala, sai ya zama wawu ɗin nan wawul azaf ne.
Na'am.
Ina fata an gane, Malam Lukman Rabi'u.
Gaskiya ne wannan, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, amin, amin. A gaida mana manyan malamai na nan ATC su Haji Murtala, Malam Abdullahi Mara, Allah ya sa albarka.
To insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamun alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, barka da ƙoƙari.
Barka da yau, malam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Na fi Zakariya daga Damau.
Daga Damau. Ya an dama da ku kenan.
Wallahi an dama da mu bala, wallahi yau ne to gaba ɗaya ana mu jin abin ma.
Inna Allah, ba ku ji karatu ba kenan.
Wallahi ba mu samu sauraron karatu ba malam, ne to gaba ɗaya hana.
To ina ga Malam Mika'ila Dutsen wai dama ya isar da saƙon ku tuni na gaisuwa.
Gaskiya ne malam, mu ma fatan alherin ne dai.
To alhamdulillah, kun ji fassara wala talbisul haqqa ko kuma kaɗan kuka ji a ciki ko duka ba ku ji ba?
Wallahi ba mu samu ji ba kwata-kwata.
Subhanallah. To ku da mu da ku ban kwana, sai Allah ya kai mu gobe, ku kwana lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah, barka da yawan lafiya.
Lafiya kalau, da wa muke magana daga ina?
Sunana wa Alamu daga Rogo.
Wa Alamu.
Daga Rogo.
Eh, an na maganin tun.
Ala Allah ya ƙara lafiya a ƙoƙari.
Amin, amin, amin. To kaji fassara abun nan wala talbisul haqqa bil batili tun daga farko har ƙarshe, wa Alamu?
Kaji fassara malam, Allah ya ƙara lafiya.
To alhamdulillah. Ciki kana da wata tambaya? Ana sauraron ka a Masussuka Media, duk duniya tana jin ka. Kana da tambaya?
Allah ya bani da tambaya, komai na fahimta, Allah ya ƙara lafiya, dukkan abin da kuke nema Allah ya baku.
To alhamdulillah wa Alamu. Assalamu alaikum rahmatullah. Da kira kana kira ga network ɗinka kuma yana tutsu. Muna tare? Kai ma yau dai mu barka lafiya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Kai ma network ɗin naka yana tutsu. Kana jin mu?
Ina jin ku algahar ta malam.
Wane ne daga Niger?
Muhammadu Murtala daga Birnin Konni.
Muhammadu Murtala daga Birnin Konni. Ka ji fassara wala talbisul haqqa bil batili?
Wannan na ji a Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa da alkhairi.
To amin, amin. Kana da tambaya? Duk duniya ana sauraron ka a Masussuka Media.
Mallan, ba ni da tambaya sai fatan alkhairi da godiya gare ka.
To alhamdulillah.
Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da kai kuma ya ba mu kai, muna godiya ga Allah.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna roƙo ga Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya sa da tsawon rayuwa ga al'amari da an ka fara, yadda an ka fara lahiya Allah ta'ala ya sa a ƙare lahiya.
Amin. Allah ya nuna mana wannan, Allah ya nuna mana.
Allah ya saka maka da mai alkhairi, kuma Allah shi baka hakurin dauriya juriya kan alƙawali wanga da ka ɗauka mana na ida mana tafsirin Qur'ani bil Qur'an.
To, masha Allah. Amin, amin. Allah ya tabbatar, Allah ya ba mu lafiya yi.
Kuma Allah shi kare mana kai.
A gaida sa Alhaji Abdullahi Kado. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawwa, kana jin mu?
Eh, ina jin ku daidai malam.
To, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Usman Bello dan Fulani.
Abin nan, Malam Usman Bello, almajirin nan makaranta, ka taɓa karatu a nan amma yanzu ba ka nan. Kai ne?
Eh, ni ne insha Allah.
Kai ne ka haifi ɗa ka sa mashi Yahaya Masussuka ko?
Sosai ni ne.
Yana nan lafiya?
Lafiya lau alhamdulillah.
To alhamdulillah. A wodi ƴamal na a wala ƴamal?
A mi wala ƴamal, mi woodi ni ɗumani o mi watta albarka.
Alhamdulillah, to Allah ya sa ma albarka, kai ma mu ma Allah ya sa mana baki ɗaya.
Amin, amin malam, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, ina maka fatan alkhairi.
Amin, amin.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Ɗazu ka kira network ɗinka yana rawa, yanzu kana jin mu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam, mu muna jin ka garau. Kana jin mu?
Eh, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka.
Barka da ƙoƙari, da wa muke magana daga ina?
Barka da warhaka, Usman Inuwa ne daga nan Kano.
Usman Inuwa daga Kano, to ya Kano?
Allah alhamdulillah ya shehi.
To ka kama Masussuka Media, duk duniya ana sauraron ka. Ka ji fasara wala talbisul haqqa bil batili?
Allah karma kalla ban samu full ɗin shirin ba gaba ɗaya.
Eh, na ga network ɗinka dama yana rawa, da ka kira yanzu ma da kyal muka samu muka yi magana da kai.
Eh wallahi shek, eh dai fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, ka gaida mana Kanawan Dabo.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Tauraron zamani, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya kare gaban ka da bayan ka shek.
Amin, albarkacin Qur'ani.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin. Allah ya sa albarka.
Farin ciki sosai sosai wallahi.
Amin. To Allah shi taimaka.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya mu ma. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Allah shi gafarta mala. An wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ni ne Muhammad Sani mai tare dan Bauchi wanda ke cikin garin Bauchi. Ina ma fata alkhairi.
To malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ijtihadi yayi ƙoƙari.
Alhamdulillah, ka ji wala talbisul haqqa bil batili daga farko har ƙarshe?
Kwarai na ji sosai sosai. Tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, Allah saka da alheri.
Amin, amin, to Allah ya sa albarka.
Amin, amin, ina godiya, Allah ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya, Allah kuma ya saka muku da alheri.
Amin, muna godiya sosai.
A gaira masu da yan duka.
To insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kana magana da Suleiman Yahaya daga Maiduguri.
Suleiman Yahaya daga Maiduguri.
Eh, cikin birnin Maiduguri ba.
Cikin birnin Maiduguri. Wace unguwa?
Ina Bazaron bayan Sako. Ya kenan.
To alhamdulillah. Kana ka ji fassara wala talbisul haqqa bil batil sumunin duka?
Eh, na ji.
To Masussuka Media ana sauraron ka duk duniya. Kana da tambaya?
Eh, tambaya na damun akan maganar wancan ɗan Suleja da ya magana akan kaman shi sallah.
Na'am.
Wato da dama mutane za ka gani wannan ba zai bi wannan sallah ba, wannan ba zai bi wannan sallah ba, to da wannan abun haka muka tashi kuma daga baya da sauraron karatukan sai muka gane wannan abun ba kuskure ba.
Gaskiya ne, ba daidai ba ne.
Yawwa, sallah kowa ya je tashi yake kai kai naka ne na wato a haɗu dai kawai.
Sosai sosai, ai akwai ayar da ma har suke kafa hujja da ita, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Cewa ya
Ba ma wannan ba, akwai ba daga cikin sura wannan kira.
Na'am.
Iya gama hujja a raitan da zai da abin za ta da can har gaba ita ake cewa wala ki wasu wa ajari.
Eh.
Yake na waƙar ka bi wannan shi ana sallah na waƙar sallah ka kai sallah.
To nan ma dalili ne na cewa hakan. Ai Ai shi mai hana sallah wannan ake yin magana, ba mai yin sallah ba. Shi wannan yin sallah yake har ma ya ce ku yi jam'i, ku yi tare. Shi kuma wancan ana cewa ara aital ladzi yanha abdan iza salla, shin ko kaga mai hana bawa sallah? Ara aita in kana alal huda aw amara bit taqwa, ara aita in kazzaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna Allaha yara, kalla la illam yantah la nasfa an bin nasiya, nasiyatin kazibatin khadi'a, falyad'u nadiya sanada'u zabaniya. Sai aka ce kalla la tudi'uhu, kakkabi shi, shi wancan mai hana sallah. Wasu jud, ci gaba da sallarka, wa qatarib, kusanci Allah.
To wakatari mu shi ne wata sallah kare haka suke fassara.
To shi mai hana sallah ne har zai zo ya ce ku jam'i.
Wallahi malam, kan kai wani abu da dama mutum bai da wani kwakwaran hujja kai, kuma idan ka saba mar kenan sai ka na kai kenan ka kare ta malam.
Ka gane ta malam idan kai haka. To
abu ba hujja kawai ba, to duk abin da mutum bai da kwakwaran hujja a kai. Abin da nake da ni da kai, idan ba ka da hujja ka bar naka ka dawo yin nawa, idan ba hujja an bar nawa dawo naka.
Shine gaskiya.
Ba maganan wai haka na taso na gani ana yi ba ko kuma wannan.
Wato shi da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, ku zama tare da masu gaskiya. Kaga Allah ya umarce ku cewa ku zama tare da masu gaskiya, kaga ma'iyya ce a wurin ita ma. Ya zama mu'amalolinka, huɗoɗinka ka yi tare da masu gaskiya. Kenan yanzu idan za ka yi huɗɗa ta kasuwanci, mu ɗauka yanzu ka je sayayya shago. In ka je sayayya shago, cikin shago ɗaya kana iya samu ana sai da siga, ana sai da biredi, ana sai da madara, ana sai da taba. Haka ne?
Haka.
To dalilin taban nan ta cikin shago sai ka ce madarar da ke ciki baka saye?
Ba zai yi ba.
Sigan da ke ciki baka saye?
Ba zai yi ba, ba shi ka je saya ba.
Sannan idan ka je kasuwa ma, in ka shiga cikin kasuwa za ka tadda saide-saide iri-iri, wajen abin da zai amfane ka can za ka yi.
Haka ne.
Kenan idan ana nufin wannan ne wa kunu ma sadiqin, ana nufin tare ta mu'amala kawai ba za ka yi da mutum ba. To zai zama cikin kasuwa ma, saboda cikin kasuwan nan akwai mai sai da taba ko mai sai da giya ko karuwa, sai ya zama kai ba za ka je ka fanso Qur'ani ka sayo alƙalami da reza ka zo ka rubutu ba kenan. Duk akwai su kasuwai. Saboda haka a riƙa yin mu'amala tare da mutane. Mu'amala daban, kasancewa mutum ya zama shaƙiƙinka ko amininka daban. Akwai mu'amala ta rayuwa da ake yi da mutane, a gaisa da wannan ranar da ake hidima ka je mashi ya je maka. Akwai kuma mutum ya zama shaƙiƙinka, wannan daban.
Haka ne.
To muna fata.
Baka san wani abu ba.
Na'am.
Kana ji?
Ina jin ka.
Yanzu misali idan ka tsaftace mutum ka ce shi wannan shi ne dai, kaddara a ce sai an karɓi sallar liman za ka naka.
Haka.
Shi wannan wanda ka yarda da shi lalle sai sallar shi sai shi za ka bi sallah, wannan ka tabbatar ana karɓar nashi.
To ka gani, kowa ba ibada yake yana fata Allah ya ansa ba.
Kuma ka san me yake aikata a gefe?
A'a.
Ba ka sani ba, kawai dai sai dai abu na zahiri. To ka yi an karɓa ba a karɓa ba ka sani ba.
Yawwa, shi kuma zahiri wannan daban, baɗini kuma abin ma Allah.
Wato duniya ta tashi sai sallah guri ɗaya, kaga na mai tsoron Allah kawai zai karɓa, ya ce shi yana karɓa.
Ai ka san su ƙungiyoyin ma duk ranar da aka je aikin hajji aje su ake duka a haɗu Ka'aba guda ɗaya, masallaci ɗaya. Ran nan duk wata ƙungiya jingine ta ake, idan aka je a yi sallah Arafa, a yi ɗawafi, ai komai tare. Sai mun zo nan muke wannan rabe-raben. To ina maka fata alkhairi, lokaci na hararan mu. Wasalatu.
Wannan abun da ba.
To al'umma, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri, kasancewa shirin ya ɗauko daɗi ga al'ummomi da dama suna kira daga wuri daban-daban. Daga nan Masussuka Media nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.